Bincike kamar mace ce da cikin nan, ba a san mene za ta haifar ba. Ana zaton wuta a makera, ƙarshe sai a ganta masana. Shari'a saɓanin hankali ba da abin da ba a yi zatowa. Bincike in an yi shi bai zama to haramun ba. Amma in yayi yawa ya haifar da fitintinu. Malamai suka ce ma haramun ne in yayi yawa. Bincike, bincike, bincike.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal. Katanga shikenan, katanga ta faɗi wallahi. Wallahi katanga ta faɗi. La ha ilaha illallah. Wallahi ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu. Shikenan gata na ya ƙare. Ba wanda zai ƙara cewa tuka shi a mota.
Gatanmu ne, gatanmu ne.
Allah ya ji kan Alaji. Ya zo gun nama na. Gaba ne yake siya wallahi.
Ku yanzu ba wannan magana ya kamata ku yi ba. Ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru Allah duk wanda ya mutu buƙata addu'a yake. Alhaji ya tafi, saboda haka addu'a ku yake buƙata ba wai ku.
Ci gaba da tuka mutum.
An gaya liman ne?
Salama, salama.
Alaikum salam. Ga liman ma ya zo. Ga liman ya zo.
Ya kuma nan haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya ji kansa. Ya haƙurin mu na Alhaji kuma. Allah ya ji kansa. Mai gadi, ya haƙurin Alhaji. Direba, a'a, mai nama. Haƙurin mu na Alhaji. Ba Allah ya haƙurin Alhaji.
Allah gafarta mala.
A ina uwar gidan?
Ga ta nan.
Wannan ce uwar gidan? Na amarya Na ƴar ta.
Eh, ga ta nan. Eh, ga ta nan.
Ga ta can.
Jaraba.
To abin da za mu yi, an tabbatar da mutuwar tasa ce?
A sai dai yanzu ku tabbatar.
Ai
Dan Allah duba, Allah sa bai mace ba. In Allah yadda bai mace ba.
Sai sa an tafi a sa'a.
Ya tafi?
A Ku matan, eh, ku tashi.
Ya tafi wallahi.
Ke ma Hajara, eh, tashi. Ku tashi ku je. A yanzu an zuba mai ruwa.
Eh,
A sarkin direba, a je a zo da mota. Eh, babban mota mai alawus ɗin nan. Kaga daɗin mota mai alawus ɗin a gida, a je a sako da mota.
Ai motar nan na daɗe ina saka ta a raina, wannan motar tana daga cikin gado na, in Allah ya yarda ni zan ci wannan mota.
Wallahi baki isa ba, tun kafin Alhaji ya rasu yake kwaɗaita min motar nan, a ita ake kai ni unguwa, don haka ƙarya kike, mota ta wace.
Ko?
Ko kuwa.
To mun ji mun gani, wai an binne tsohuwa da ranta.
Magani kuwa za ku mu gani, mota dai ta wace kuma ni Alhaji ya ba mota. Baki isa ba kuwa.
Bari ma na ƙara lalle Yo Allah na.
Kalle ta sosai. Kalle ta sosai, mota ta wace.
Allah ya kai mu lokaci.
Amin, Allah ya kai mu. Allah ya kai mu mu gani. Za ku mu gani din.
Haba mama, haba anti, yanzu ba ma mutuwar mahaifina kuke ji ba? Akan abin duniya gadon da ya bari kuke ta cece kuce a kansa? Abin duniya fararre ƙararre ne fa. Wata ran ma kuma kanku mutuwa za ku yi ku bar shi. Don Allah ku yi haƙuri ku daina hakan, ba shi da amfani anti.
Kanki ake ji.
Mama ku daina don Allah ku yi haƙuri.
An yi shi bai zama to haramun ba.
Suka ce ma haramun ne in yawa.
Wannan babban al'amari ne. Na shigo ne musamman in yi muku ta'aziyya tare da ba ku haƙuri akan wannan babban rashi da kuka yi. Ina son yi amfani da wannan dama in tabbatar muku da cewa hukumar 'yan sanda ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin diddigi da gino dalilan da suka kashe Alhaji, har mu tabbatar da cewa wannan abu daga Allah yake. Idan ko har ya kasance zamantakewar da ke tsakanin shi da abokan kasuwanci da wasu abokan hamayya da abokan gaba su suka yi amfani da wannan dama suka raba shi da duniya, to in Allah ya yarda za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da mun share muku hawayenku, mun tabbatar da cewa kuma hukunci ya hau kan wanda ya aikata wannan abu. Saboda haka ina ba ku haƙuri. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Sannan idan bincike ya taso wanda muke da buƙatar ku, za mu yi ƙoƙari mu neme ku, ku daure ku ba mu haɗin kai domin jin bayanai daga bakin ku.
In Allah ya yarda babu damuwa insha Allahu. Duk lokacin da binciken ku ya tashi za ku iya magana, gaba ɗayan mu ma ni da su za mu iya zuwa mu ba ku haɗin kai 100% in Allah ya yarda.
To alhamdulillah. A ke ce uwar gida ko?
Eh, ni ce uwar gida.
Ta wannan fa?
Wannan ita ce 'yar tawa, wannan ita kuma ita ce amaryar mai gidan.
To alhamdulillah. Shikenan, na bar ku lafiya.
To shikenan, babu damuwa, mun gode. Mun gode.
Bincike, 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 bincike,
Alhaji dai muna nan aka shigo da gawa Alhaji, aka mata sutura, muka je aka binne shi.
Wannan bayanin ya gamsar da ni. Na kuma ji daɗin bayananka ɗaya bayan ɗaya. Ina son tabbatar ma da cewa ni ɗan sanda ne. Duk lokacin da nake neman wani ƙarin bayani game da kai, zan neme ka.
Bincike, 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 bincike.
Ko kai kake sallama?
Ni ne nake sallama.
Salamu alaikum. Baka dai. Yaya gwagwarmaya? Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah. Wallahi sai godiya.
To ma da
Watan game da mutuwan Alhaji ne.
Kai, sarki. Alhaji na mutane. Ai duk yankin nan babu abin da ake zance illa mutuwa, maganar mutuwa. Ai mun yi rashi, ina gaya maka. Alhaji mutumin kirki.
Gaskiya.
Ni ne masa wanka, ina gaya maka. Ni ne masa wanka. Tun daga farkon mutuwarsa har zuwa ƙarshen ta, da ni aka yi, da ni aka gama. Ya yi sa ya rana.
Amma na ji daɗin wannan bayanan naka sosai.
Wallahi mu muka yi wa Alhaji wanka.
Gaskiya na ji daɗi saboda bayanan nan naka sun tabbatar min da cewa ka ma san komai kenan.
Eh, gaskiya. Ina ga ana kawo gawarsa kafin ma a gwada shi. Ni na je na gwada Alhaji, na ba da magwaji, aka je aka haƙa masa rami. Alhaji mutumin kirki, ina gaya maka. Ai an mana mutuwa a wannan yankin. An daɗe ba a mana mutuwa da ta firgita mu ba irin mutuwa Alhaji.
Yawwa, wannan dalilin ne ya sa duk inda 'yan uwan Alhaji suke da wani shaƙiƙin shi wanda suke kusa da shi, na nesa da na kusa, nike bin su ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla, daki-daki, nike zuwa nike samun jawabai irin wannan da na samu a wajenka.
Ai ɗan dawo baya kace kaman ka ɗauki nawa bayanan.
Eh, yawwa, ma'ana yadda na ji bayanan nan dalla-dalla, kuma ai ka ji duk abubuwa ne na alheri ka faɗa.
Ban gane ba. Eh. Yau. Eh. A'a, Alhaji mutumin kirki, ina gaya ma.
Alhamdulillah.
Alhaji mutumin kirki.
To insha Allahu rabbi zan gayyace ka can police station namu, sai ka zo sai ka yi Yi mun bayani dalla-dalla, daki-daki.
Eh. Na kuma.
Domin tun da kaga kai kai mai sallah, kai kai mai wanka, kai ka tabbatar da duk abin da yake faruwa, to binciken in ya zagayo ta kanka domin gane musabbabin abin da ya kashe Alhaji, to zan neme ka. Wannan ba wani abin tashi hankali ba ne.
Wai shi Alhaji ba mutuwa ta Allah da ma'aiki yayi ba?
A'a, ai duk wannan bayani tun da ka ganni farin kaya, kamata ya a ce na gabatar da kaina sosai, to amma ni na ji daɗin kalaman kamar don haka kakka samu damuwa. Ai nan ne gidanka.
Eh, a haya nake, haya ne.
Eh, ai hayan dai, amma da iyalin da komai a nan.
Eh, duk a nan.
Kuma duk nan dai ake komai da komai.
Eh, duk nan ga masallacin mu ma a nan muke sallah.
To alhamdulillah.
Shi ma Alhajin a nan muke sallah da shi.
So saboda haka wannan ba wani abin tashi hankali ba ne. Su wannan bayanan da kai dalla-dalla, ai kaga ba wani abu ba ne, abubuwa ne na kirki suke fitowa daga bakinka.
Eh, to ai
Su ɗin ne muke buƙata a can kawai ka yi mana. Walillahi alhamdu.
Eh, ai abin da ya sa ka gane, ka san magana ce ta limanci, akwai magana ta hamsa salawatu. Ko ya na ɗan yi nisa sai ka ga azahar ta zo kuma liman baya nan. In dai akwai abin da kake so in gaya ma ni, ka gaya min a yi ta kare. Ni ban taɓa zuwa police station ba.
Na'am.
Tsakanina da ɗan sanda sai dai wuce in gan shi.
To ai dama bayanin bai wuce dama yadda zaka gaya mana wankan ba da duk abin da ka gani wajen wankan. Kar ka samu damuwa.
Yalla bai, ba sai da ake wankan gawa ba ne ba, yalla bai, sai na zo na yi bayani kuma.
Kar ka samu damuwa ma liman. Abin da dai nake buƙata da kai shine duk ran da na neme ka zan gayyace ka. Zaka zo police station namu, zaka yi mun bayani.
Ai ni kace in zo gayyata police station zai gabana ya faɗi.
Liman, zaka zo police station namu. Yawwa.
To ni wai menene? Wanka ne fa. Aka zo aka gaya mun Allah ya masa rasuwa. Kai. Harkar limancin nan ba dina ta zan yi ba kuwa. Inda dai an soma barazana ga rayuwata.
Bincike, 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 bincike.
Yadda haƙurin da saba.
Da godiya.
Allah Ubangiji ya ji ƙan Alhaji.
Ya za mu sa'i ya yi.
Ha! Alhaji, mutumin kirki. Allah ya karɓi kayansa. Amma fa muna cikin wani hali na rashin baba.
To ya za mu? Allah da ya fi mu son sa ya karɓi abinsa, ai ba yanda za mu, sai dai kawai mu mai addu'a.
Gaskiya ne. Amma ni na kasa cire Alhaji a raina. Kullum in na zo kwanciya sai na ga fuskarsa.
To ya za mu da yin Allah? Ai ba yanda za mu.
Amma muna roƙon Allah, duk wanda ya yi wannan kisan, duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan kisan, ya Allah ka tozarta shi tun a duniya, Allah ka tona asirinsa kowaye.
Amin.
Amma kamar na ji ana raɗe-raɗe a gari cewa direban Alhaji yana da sa hannu akan wannan kisan.
A'a dakata, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ni ba na son zargi. Har yanzu dai suna nan suna bincike a cikin al'amuransa, amma dan Allah ba na son zargi. Duk wanda ya mutu ya riga ya mutu, addu'a za mu bi shi da shi, yayi kuma ake wani zartuttuka na daban.
Ba wai ina zargin sa ba ne, kawai dai na ji hakan ne a gari, ya sa ni ma na sanar da ke.
Ta ɗau iska.
A'a.
Ah, Barka dai.
Assalamu alaikum. Na gajiya.
Ba gajiya.
Sarkin mota.
Eh, an yi haka. Kwarai da gaske.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya muka ji da haƙuri?
Ai ni kaga tunda Alhaji ya mutu hankali na tashi, duk wani sukuni ya tsaya. Ba ni da wani sukuni illa jimamin mutuwa Alhaji. Kai!
Wallahi ba daɗi.
Wallahi da Alhaji ya mutu gwanda a ibi dangin mu nan haka ɗin nan. Kamar ƙwaya 13. To ba abin da za su taimaka mana da shi illa kawai ba mu ba mu ba mu, su abin da suka iya kenan. Ma Alhaji ai me yi ne.
Gaskiya ne.
Yi wallahi.
Kuma ka san shi Allah baya barin wani dan wani.
Wallahi.
In lokaci yayi dole a tafi.
Eh.
Wallahi tallahi. Amma.
Amma gaskiya na tausaya maka sosai. Sai dai baka gane ni ba ko?
A'a, to ai tunda na riga na sa Alhaji mai jama'a ne, kai ma kana daga cikin wanda ka karɓi hayar gidan shi ne?
Ba wani abin tashin hankali ba ne, ni ɗan sanda ne daga State CID ne. Sanda ne. A'a, ban gane ba. Ya daga magana kuma na kira ɗan sanda ka to. A'a.
Wallahi wallahi ban da masaniya komai a wannan kisan da ka gani. Wallahi wallahi gahi. Tun da ka zo nake jin ƙarfin bindiga wallahi. Dan girman Allah.
Ban ce da kai ba, amma abin da nake so da kai haɗin kanka nake ne. Eh, duk lokacin da nake buƙatar ka zan kira ka ka same ni a police station.
Police station?
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yawwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Za ka zo in ɗauki bayanin ka yadda kai mun wannan bayanai dalla-dalla haka za ka yi mu. Ai ba wani abu ba ne da zai tayar maka da hankali.
Yalla bai, in na taɓa zuwa division shege ne. Ban taɓa zuwa ba. Dan girman Allah na ji a harbi kuke wallahi.
Wannan karan zaka.
Wallahi harbi kuke.
Kakka damu. Baya waje na ka zo ba?
Wallahi ba zai.
To ni zan fito da kai ba matsala. Kakka damu. Mu haɗu a police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Wallahi wallahi gan nan koma garin mu ba. Shikenan wannan koma garin mu.
Ma'aikaci ƙwararre.
Police station. Na aikin nan ma na yi ajiye shi zai.
Ya aiki? To, na yi magana da oganku, sannan kuma shi ya zaɓe ku a matsayin ku zo za mu yi aiki tare. Sannan wannan aiki da nake so mu yi da ku, ina son mu riƙe gaskiya da amana. Saboda yanayin aikinku na jami'an tsaro kuma cikin farin kaya yana ba da gudunmawa matuƙa gaya. Don haka ya sa ya zaɓe ku a matsayin jajirtattu masu amana. To ina son ku gane, kun shiga wannan aiki ne domin ku bauta wa ƙasarku tare da rantsuwa cewa za ku yi aiki bisa gaskiya da amana. Don haka nake son mu yi aiki tare da ku cikin gaskiya da riƙon amana, ba tare da an samu matsala ba. Wannan aiki da nake buƙata mu yi da ku kuma abu ne wanda ya shafi mutuwar Alhaji da nake son ku bi kwararo-kwararo, lungu-lungu, saƙo-saƙo na duk inda yake mu'amala da dukkanin jama'a wanda suke tarayya da shi. Ku tabbatar da kun gino min dalilan da suka sa Alhaji ya rasu. Idan kuka yi min haka, kun taimaki kanku, kun taimaki aikinku, kuma alhaƙiƙa zan yi alfahari da ku. Za kuma mu ci gaba da aiki da ku kamar yadda muka yi aiki da na baya.
Babu damuwa ranka ya daɗe. Insha Allah kamar yadda ka nemi mu taimaka maka cikin yardar Ubangiji za mu taimaka maka. Duk wani abu da kake buƙata tunda muna tare insha Allah iya bakin ƙoƙarin da za mu yi maka inda ka umarce mu duk inda za mu shiga mu kurɗa mu nemo ma wani labari za mu samu shi.
Na ji daɗi.
Insha Allah kuma bugu da ƙari kamar yadda ka ce mu yi aiki hand in hand, za mu yi ƙoƙarin ganin cewa ba mun yi aikin nan ba tare da mun kawo wani abu na son zuciya ciki ba, yadda zai kasance daga baya da abin da ake buƙata zai zo za a samu asalin dalilin shi mutuwan Alhaji, sannan kuma daga yardan Allah kuma zai wuce insha Allah.
Na ji daɗi sosai. Babu damuwa. Kuna iya tafiya. So na yawa. Allah mun kun shiga nan akan kanta akwai Salamatu, ku turo min ita.
Wanda ke taimako na mutane, Alhaji bawan Allah, sun kashe shi wai ya zubilla, bango mai taimako na mutane, to wane ya yi kisan ne, mai gari ko uwar gida, amarya ko 'ya'yansa, direba ko limami, waye ya kisan ne?
Yes, come in.
Lafiya, ina gajiya. Salamatu.
Na'am,
Abin da ya sa na kira ki, na kirawo ki ne saboda na yadda da jajircewarki wajen aikin nan. Ba don komai ba, sakamakon yadda kika yi amfani da basirarki muka kama matan nan. Shi ne nake son ki zauna a hankali. Duk sunayen nan da kike gani a jere, ki bi su ɗaya bayan ɗaya ki tabbatar da kin haddace su aka.
To, insha Allah.
Ina son ki je gidan alhajin nan.
Wannan alhajin da aka ce ya rasu?
Ƙwarai da gaske. Ki shiga ki zauna cikin masu zaman makokin nan. Ki riƙa gane duk waɗannan sunayen. Idan da hali ma, ki yi ƙoƙari ku ƙulla alaƙa ta yadda za ki gane waccan a can take, wannan adireshin ta nan, ko da lambobin waya ne ma nasu. Domin bincike zai biyo ta kansu gaba ɗaya.
To, insha Allah.
Ki kiyaye.
To, ranka ya daɗe, ba matsala insha Allah. A yi da abin da ka umarta a yi, insha Allah za a yi iya bakin ƙoƙari a gano su kuma a san sunayensu kuma daga inda suke insha Allah.
Shi yasa na tura ki a kai.
To, ba matsala, duk dai abin da ake ciki zan dawo in sanar da kai da izinin
To ba damuwa. Ko baki sanar da ni ba, mu riƙa waya.
To, insha Allah.
Eh, ki tafi.
To. To, shikenan, na gode, sai an jima.
Ba damuwa, ba damuwa.
Kamar mace ce da cikin nan ba a san mene za ta haifar ba, ana zaton wuta a maƙera, ƙarshe sai a ganta masana. Shari'a
Sa, lokacin da aka yi mutuwa a gidan Alhaji aka fara ihu, wa'annan matan guda biyu su suka fara shiga.
Bai zama to haramun ba, amma in yayi yawa ya haifar da fitintunu. Malamai suka ce ma haramun ne in yayi yawa. Bincike, bincike, bincike.
Yes, sir.
Je ki rufe su.
An gama, ranka ya daɗe. Wuce.
Wuce da su ki sa su a sel.
Kai.
Wuce da su ki sa su a sel. Wuce.
Wuce. Wuce, wuce.
Alhaji bawan Allah sun kashe shi wai ya zubilla bango
Wuce.
Sergeant, shigo da sauran.
taimako na mutane. To wane ya yi kisan ne mai gadi ko uwar gida, amarya ko ‘ya'yansa, direba ko limami. Waye ya kisan ne, a bincike za a gane. Waye ya kisan ne, a bincike za a gane.
Ke ce uwar gidan Alhaji?
Ma'aikaci ƙwararre.
Abin da ya sa na sa aka kirawo ki, ina so ne zan yi miki tambayoyi ba tare da na tilasta miki ko na matsa miki ba. Kin yarda za ki bani ansa ko kina da ja?
Na yarda zan baka amsa abin da na sani.
Zan yi amfani da wannan waya domin ɗaukan jawabanki. Kin tabbatar da za ki gaya min abin da kika sani tsakaninki da Allah?
In Allah ya yarda zan faɗa maka abin da na sani.
Idan na ɗauki jawabanki, za su iya kasancewa hujjoji a gare ni da zan iya gurfanar da ke a gaban kuliya. Shin kin shirya?
Na shirya.
To bismillah. Shin menene kika sani game da mutuwar Alhaji? Sunana Inspector Bashi Ƙaya.
Ni abin da na sani sa, umarni kawai na bata, na ce ta saka wa Alhaji magani a cikin furansa.
Dama kin saba sa mai magani ne a cikin fura?
Eh, saboda shi ba ma'abocin shan magani ba ne sa. A ranar sai na bata, na ce ta saka masa a cikin fura. Ba ya son shan magani, mukan yi haka ɗin domin ya sha. A ɓoye muke saka masa a abinci don ya ci. Shi ne na bata umarni na ce ta saka masa a cikin furar. Amma wallahi a ranar ma sa, Alhaji bai dawo gida ba don ko furar bai sha ba ma sai zubar da ita aka yi.
Alhaji a wani ɗaki yake a wannan rana?
A ranar yana ɗakin amaryarsa ne.
Baya ɗakin ki amma kuma kike da ƙarfin gwiwar ba da umarni a yi mai wani abu.
Dama mukan yi haka saboda ba ma'abocin shan magani ba ne, mukan yi dabara mu saka masa a abinci ko a fura. Shi ne na bata umarni a ranar na ce ta saka masa a fura.
To kar ki manta fa, kamar yadda na yi miki bayani a baya, dukkan jawabanki suna kan wannan waya. Kuma tabbas su ne zan riƙe a matsayin hujjoji. Kin gamsu?
Na gamsu.
Babu damuwa. Idan ina da buƙatar neman ki zan ƙara neman ki.
Na gode.
Bincike, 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 bincike. Kamar mace ce da cikin nan ba a san mene za ta haifar ba, ana zaton wuta a makera, ƙarshe sai a ganta masaka. Shari'a saɓanin hankali ke ba da abin da ba a yi zato ba. Bincike in yi an yi shi bai zama to haramun ba. Amma in yayi yawa na haifar da fitintinu. Malamai sun ce ma haramun ne in yayi yawa. Bincike, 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 bincike. Wanda ke taimako na mutane, Alhaji Bawa.
Hajiya Maryam. Saboda samun sauƙi a aiki irin namu, ina so zan yi miki 'yan tambayoyi ba tare da na tilasta miki ko na matsa miki ba. Idan kin yadda, zan ɗauki jawabinki. Kin shirya?
Na shirya, ranka ya daɗe.
Shin me kika sani ne game da Alhaji mai gidanki da uwar gidanki Hajiya game da mutuwar Alhaji?
Ranka ya daɗe, ban san komai a kai ba. Hajiya ce ta umarce ni da na zuba mai magani a cikin fura. A al'ada Alhaji baya shan magani a ciki, shi yasa a ranar ma na zuba mai maganin a cikin fura. Sai watsar da ita akai, bai kwana a gidan ba. Washe gari kawai sai kawo mana gawarsa a kai. Ka ji abin da na sani kaɗai a kai.
Babu wani abu wanda kika tunano ko wani ƙarin bayani?
Babu abin da na sani.
Wannan shine abin da kika sani?
Shi kaɗai na sani, ranka ya daɗe.
Kuma idan aka tambaye ki a ko'ina za ki iya maimaita daidai abin da kika gaya mana a nan?
In Allah ya yarda, ranka ya daɗe, zan iya.
Saɓanin hakan zai iya kawo miki matsala. Duk kin amince?
Na sani.
Sannan zan ƙoƙari duk yadda bincike na aiki ya tafi, a duk lokacin da nake buƙatar ki, zan kirawo ki in bincike ya buƙaci a neme ki.
In Allah ya yarda, ranka ya daɗe, zan iya.
Babu damuwa, kina iya tafiya.
To shi kenan, ranka ya daɗe, na gode. Sai an jima.
Alhaji bawan Allah sun kashe shi wai ya zubilla bango mai taimako na mutane. To wane ya yi kisan ne mai gadi ko uwar gida, amarya ko 'ya'yansa, direba ko limami?
Wato ranka ya daɗe, kaga irin bayanan da muka fara samu da abubuwan da muka samu bayanai da irin hulɗoɗin da Alhaji yake da mutane, gashi nan dai Allah ya sa dai mun ɗan fara asirin abubuwa sosai dai.
Okay. No, ‘yan tifa kenan?
Yawwa, shi ne.
Kai. Gaskiya na ji daɗi.
Na ji daɗi sosai wallahi. To ai kaga irin abubuwan da dama ni ma nake nema kenan. Kuma gashi report ɗinka ya yi kyau sosai. Kuma tabbas dama abin da ya burge ni irin yadda ka fitar min da headlines ɗin na abubuwan da zan bincika da file ɗina. Na gode sosai. Thank you very much. Na ji daɗi sosai. Na gode matuƙa gaya. Thank you very much. Shikenan. Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sa.
Yawwa.
Wannan ita ce 'yar gidan marigayi Alhaji.
Ke zauna ko sannu? Kai, thank you, Salamatu.
To, na gode.
Thank you very much.
Na gode.
And excellent.
Thank you, sir.
Yes. Sannu ko? Sannunki. Ya muka ji da haƙuri?
Alhamdulillah.
Allah ya ji kan Alhaji.
Amin ya Allah.
Watan kin san yanayi na aikin police ko? Ba dan ana zargin ki ba. Wannan binciken shine abubuwan da za su kawo dalilai da za su tabbatar mana da cewa shin Alhaji kashe shi aka yi ko mutuwa ya yi min indillahi. Kin gane abin da nake nufi? So shi yasa dama na ce a kirawo ki domin in miki 'yan tambayoyi kaɗan wanda za su bani ƙarfin gwiwa domin in taimaka miki. Wace alaƙa kuka yi da mahaifinki daga wannan alaƙar shi kenan ba ki ƙara samun shi a raye ba?
Alaƙata ta ƙarshe tsakanina da mahaifina, ina cikin ɗaki sai ya kirawo ni, sai ya ce in je in kira mai Ya'u direba. Na je na kirawo shi, na san da ina kirawo Ya'u, amma ban sani ba ya zo ko bai zo ba. Sai na koma ciki nake ce mai ya ce yana zuwa. Sai ya ce min to shi kenan tun da yana zuwa in je. Sai na wuce na tafi falo. Kalmar da ta shiga tsakanina da mahaifina kenan.
Kin san Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana akan cewa babu wani gata ga mamaci sai idan ya mutu ya bar ɗa ko ɗa wadda za ta riƙa yi mishi addu'a, sadaqatu jariya. Kada ki kuskura ki kauce ga wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kin rasa mahaifinki, amma ki zama mai bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yi wa mahaifinki addu'a, domin ke ma in kin haifa, insha Allah in kin tafi ‘ya'yanki za su tuna da ke su miki. Kin ji ko? Bincike kuma za mu ci gaba da yi, in Allah ya yarda za mu nemo musabbabin abin da ya kashe mahaifinki. Za kuma mu bi kadi, mu bi yadda shari'a ta tsara, mu yi ƙoƙari kuma mu gurfanar da wanda duk ake tuhuma ga kotu domin a yanke mai hukuncin da shari'a ta dace da shi. Idan kuma daga Allah ne, falillahi alhamdu, wannan umarni da shawara da na baki ita za ki ƙoƙari ki dage ki a kai, kin ji ko?
Insha Allah.
Salamatu!
Yes, sir.
Zo ki je da ita da Allah. Ki ɗan lallaɓa ta ki bata haƙuri, kin ji ko?
Insha Allah.
Mutuwa tana kan kowa.
Ki haƙuri, tashi mu je.
Yawwa,
Haƙuri zaki.
An tallafe ta ki
Direba ko limami, waye yake sanne, a bincike za a gane. Waye yake sanne, a bincike za a gane. Ma'aikaci ƙwararre, duka sun rikita shi.
An gaya mun kai ne mai gadin gidan Alhaji.
Eh, ranka shi daɗe, ni ne mai gadi.
Kana nan lokacin da aka kawo gawar Alhaji?
Ina nan.
Za ka iya gane mutanen da suka kawo gawar shi?
Eh to, ranka shi daɗe, da ke mutanen da yawa, amma waɗanda na gane a cikin mutum biyu ne. Da liman sai kuma mai kawo Alhaji nama.
Nama?
Eh, nama.
Wani irin nama?
Eh, ranka shi daɗe, irin nama haka na dabba da kaji. In lokacin sallah yayi ma shi yake yanka wa Alhaji dabba. Kamar kilishi, in Alhaji yana buƙata shi yake kawo masa.
Kana nufin bai ta'ammali da wani wanda ya shafi nama a cikin gidan shi ko biki ko suna ko sallah, iya wannan mutumin shi kaɗai ne?
Shi kaɗai ne.
Masha Allah, na gode sosai. Kuma dai in ka gansu za ka gane su, ka kuma san su.
Insha Allah.
Wannan ni da kai ne. Idan na buƙaci ganin su, zan yi ƙoƙari in sanar da kai. Kai kuma kai ƙoƙari ka bani duk gudunmawar da za ka bani in samu in haɗu da su.
To shi kenan, na gode. Yanzu zan iya tafiya?
Ba damuwa, je ka.
Tashi lafiya.
Yes, sir.
Yeah.
Wannan shine mai nama, an yi nasarar zuwa da shi. Wannan kuma shine maƙocin Alhaji na hannun dama.
Wannan shine mai nama?
Ƙwarai ƙwarai kai daɗe, ni ne mai naman nan. Ka san Alhaji yadda yake son farfesu, musamman kayan ciki wajejen nan kayan hanta hantan nan. Kuma ka san Alhaji yadda yake yana son farfesu. Ni ne wallahi ranka daɗe. Ƙwarai kwa ni ne.
Ma'ana kai da kai yake ta'ammali kenan na duk abin da ya shafi nama na gida.
Ai ranka ya daɗe idan Alhaji ne, hatta suna, baki, wata harƙalla ta ƙwarya ƙwaryar wani taro. Alhaji ni yake kira, ni ne nan zai ce ina ɗan Sa'idu mai nama, za ka ga ni nake duba harka karanta ta tabta Alhaji ni ne. Eh, wallahi ni ne.
Sergeant.
Yes, sir.
Ka je ka kulle mai nama. Kai kuma ka zauna, za mu yi wasu 'yan tambayoyi da kai.
To.
Yawa.
Ranka daɗe, haka muka da kai? Mun fai da kai fa cewar fa idan na zo kawai zan ba da shaida da ita. Na riga na jibgo kayan nama fa. Na jibgo kayan nama wallahi ta. Kaga, ka ce mu idan mun zo kawai zan faɗi abin da ya kamata na gaskiya in mutum ka san yadda na kawo kayan nan niki niki ya sace.
Yes, sir. Jaba.
Kamar mace ce da cikin nan ba a san mene za ta haifar ba, ana zaton wuta a makera, ƙarshe sai a ganta masana. Shari'a saɓanin hankali ba da abin da ba a yi zato ba. Bincike in an yi shi bai zama to haramun ba. Amma in yayi yawa ya haifar da fitintunu. Malamai suka ce ma haramun ne in yayi yawa. Bincike, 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 bincike. Wanda ke taimako na mutane, Alhaji bawan Allah, sun kashe shi wai ya zubilla, bango mai taimako na mutane. To wane ya yi kisan ne, mai gadi ko uwar gida, amarya ko 'ya'yansa, direba ko limami, waye ya kisan ne, a bincike za a gane. Waye ya kisan ne, a bincike za a gane. Ma'aikaci ƙwararre, duka sun rikita shi.
Driver.
Alhaji, yallaɓai.
An tabbatar min da cewa kun daɗe sosai tsakaninka da Alhaji kana mai aiki.
Eh, mun daɗe. Mun daɗe gaskiya.
Shin Kana bin shi bashi ne?
A'a, ba na bin shi kuɗi gaskiya.
Kuma yana biyan ka haƙƙinka na wata duk lokacin da wata ya cika?
Gaskiya ma sai dai ƙara min wani abu akan kuɗin da ake bani a duk wata.
Akwai wata dangantaka ko alaƙa mai ƙarfi da kake da ita a bisa mutanen da suke zama a gidan, ko mace ko namiji? Kar ka manta, na ɗauki jawabai daban-daban na mutane da yawa akan mutuwar Alhaji. Sannan kuma wannan abun, duk abin da ka faɗa ka dai sani a bayanin da ne maka tun farko. Ina jin ka.
So, akwai dai wani abu da ya faru da dama. Na faɗa a rijiya Saminu Koki.
Bincike, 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 bincike.
Abun da na gani ya bani mamaki, ya ɗaure min kai.
Me kuma ka gano?
Hajiya, Wannan matar da ba ta haihuwa, ita na gani a ƙofar ɗakin Alhaji. Ta buɗe fura tana ta barbaɗa masa wani abu a ciki.
Fura kuma?
Gani na fa da ido na kenan.
Kar ka damu, ni dai ɗauki motar nan ka wanke min ita, unguwa zan fita.
Ni fa a jikina na ji uwa mutuwa za a yi a garin nan, Hajiya. Abin da nake gaya miki
Na ce ka ɗauki motar ka ka wanke, unguwa zan tafi, wanken mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sarkin mota, lafiya? Na ga sai jimami kake yi. Sarkin mota, ya na ganka a jikin mota kana ta tunani, me yake faruwa?
Ba komai. Ba komai.
To, abin ya zo kenan.
Ba komai.
Ai kar ki damu, in Allah ya yarda, in dai maganan kaya ce na riga na siya.
To ai kin san su Hajiya mutane dole ba za su fara ba da kaya ba sai sun ga kuɗin kaya.
Ba ni da matsala akan kuɗi, kar ki damu, yanzun nan za mu je in ba su kuɗin. Yawwa.
Ba matsala.
Karɓi. Wannan makullin motar, fito min da motar na unguwa zan.
To ai ni Hajiya ban ƙi taki ba, amma kin san bayan Allah nan buƙatar kuɗi suke.
Kar ki damu, ni ai in dai maganar kuɗi ce ba ni da matsala. Mai gadi, karɓi furan nan. Ka je ka zuban min da ita, Alhaji bai dawo ba sai na da ka fito min da motar.
To Hajiya, da lafiya.
Allah ya sa.
Ka ji iya abin da na sani wallahi, amma wallahi ba wani abu da na yi banda wannan abun wallahi.
Ƙwarai na ji abin da ya faru. Driver.
Yallaɓai, zan iya tafiya?
Inspector!
Waye yake sanne, a bincike za a gane,